Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau shirin namu zai tahallaka ne akan wani babban al'amari da yake cewa al'ummar arewacin Najeriya tuwa ƙwarya, yadda al'ummar Najeriya, 'yan siyasa, gwamnoni, musamman masu mulki a jihohinsu, suke yin riƙon sakanar kashi ga magadan Usman Dan Fodiyo, cibiyoyin sarautu na gargajiya da a yau an wayi gari ba kawai a jihar Adamawa ba, a wurare masu ɗimbin yawa ana wulaƙanta su. Wannan faɗuwa ta zo daidai da zama kan abin da ke faruwa a jihar Adamawa, yayin da gwamna Fintiri ya kafa wata sabuwar doka ya umurta cewar muddin kana riƙe da sarautar gargajiya a wannan masarauta kuma bai kasance nan ne asalin ƙasar ka ba, to la shakka an cire ka, baka da ruwa baka da tsaki da wannan fadar. Wannan ta shafi Atiku Abubakar, wazirin Adamawan da a yanzu ake ta maganar cewa an cire shi ko ba a cire shi ba. Zancen dai umarnin da gwamnatin jihar Adamawa ta bayar na nuna cewar wazirin Adamawan a halin yanzu bai kasance ya fito daga wannan masarautar ba, don haka kowa ya koma garinsu ko ƙauyensa ya riƙe sarauta, kuma mutum ba zai kasance a majalisar sarkin garin da ba nan ne asalinsa ba. Wannan wani babban al'amari, ƙarshen naushi, ƙarshen wulaƙanci da aka yi wa talakan arewa da yau ba abin da ya rage mai muhimmanci, mai daraja a gare shi, mai ɗaukaka a gare shi da yake ganin al'adarsa a nan, wani ma kan danganta masarautun da addini. Sai yanzu aka wayi gari yau 'yan siyasa sun kullato wata manufa na daƙile abu na ƙarshe da ya rage a arewacin Najeriya da talaka da attajiri ke ganin darajarsu, wannan kuma masarautun gargajiya. Yau a shirin namu za mu ta hallaka wannan batu kan makomar masarautun gargajiya a arewacin Najeriya bisa ga misalin abin da ke faruwa a jihar Adamawan Najeriya.
To Malami da Rima, ka dai ji yadda aka gudanar da wannan doka, wadda kuma kai tsaye wannan doka ta shafi wannan rawani na Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. To an daɗe ana ta maganganu akan cewar shi gwamnan jihar Adamawa yana ƙoƙarin ya cire Atiku Abubakar daga wannan sarauta. Yanzu ta faru ta ƙare. Menene kake ganin ribarsa, kuma me yake so ya cimma da wannan hikima?
Wato kai ma kai wannan tambaya ne mazan maka ita. To amma ni ga ra'ayi na, ga fahimta ta, shi wannan gwamna a jihar Adamawa Fintiri yana ɗaya daga cikin gwamnoni a arewacin Najeriya da suka tada zaune tsaye, suka taka mutunci, suka taka masarautu, suka ci zarafin kansu da kansu talakawan ƙasa. Kuma 'ya'yan talakawa ne kan gaba in sun samu dama suke irin wannan cin zarafi. In ma kuma suna da sarauta irin ta gargajiya, to za ka ga cewar sarauta ce a ƙauye, ya samu dama da iko a siyasa zai ci karensa ba babbaka. Abin da yake faruwa a Adamawa kwatankwacin ya faru a ƙasar jihar Kano lokacin da gwamnati ta zo ta Ganduje ta tsige sarkin da akan ɗashi bisa doka, bisa yardar majalisar dokoki ta jiha, ƙaramar hukuma da majalisar sarakuna ta jihar Kano. To kwatankwacin haka ne yanzu yake faruwa a jihar Adamawa, kwatankwacin ƙoƙarin daƙilewa, ƙoƙarin cire wazirin gari kamar shi wazirin Adamawan. Ai a Bauchi ma an kwafsa irin wannan. Ribar da shi Fintiri, kamar kowane gwamna a jihohin arewacin Najeriya masu cire waziransu, kamar a Bauchi, kamar cire sarkin Kano, ita ce nema wa kansu sauƙi ta siyasa da daraja, da nufin suna ganin waɗannan mutane suna musu wata adawa, ko da a ƙasa ce, ko da ba 'yan siyasa ba ne su, ko da ba su da alaƙa da ita. To rana ce ta hito, da ta hito to kowa ma zai iya shanya a cikinta. Wannan shine matsayin irin waɗannan mutane 'yan siyasa da suke wulaƙanta talakawansu. In ka wulaƙanta sarki, to ka wulaƙanta al'adar shi talaka da a yau babu sauran wata cibiya, babu sauran wani zaure na al'adu ko ɗabi'u ko ma addini a ƙasar arewacin Najeriya fiye da masarautun da a yau ana ganin su su ne wakilan jagorancin ma addinan da ake magana a kai. To kaga ɗan siyasa da ya wannan yana da nau'o'i guda uku. Na farko, shi ƙaramin mutum ne a hali. Na biyu, mutum ne ba sabon ba ya samu dama, saboda haka zai ci karensa ba babbaka, kamar da shi Fintiri ya yi, kamar yadda sauran gwamnoni a jihohinsa ko jihohinsu suke taka sarakuna. Na uku, suna ƙoƙari su razanar da al'umma ce. Mutumin da ya shekara da shekaru yana da daraja a cikin al'umma, kamar misalin shi Wazirin Adamawa, yana da daraja ba kawai a masarautar ba. In dai waziri ka faɗa a duniyar Najeriya a yau, babu Wazirin Adamawa a arewacinta, tunda a arewa ne ake waziri. Wazirin Adamawa ai ba za ka ce Za ka kwatanta shi da wazirin Misau ba na garinmu ko kuma wazirin garinka na Kano, saboda shi wannan ya sanu, ya ginu, an san shi ɗan siyasa ne, shugaban al'umma ne, ba kuma jiya koyo akan ɗashi ba. Yana cikin wannan sabga, ya kuma ma gaje ta ta hanyoyi da yawa, ta auratayya, ta mu'amala da makamantan haka. To wani ɗan siyasa wai shi gwamna ya zo ya ce ya cire ka, to wannan babban naushi ne da aka yi wa talakawan wannan ƙasa. Ba su da wani 'yanci, ba su da wani mutunci. Shi wannan ɗan siyasar da yake zaluntar su, yake take ɗabi'unsu da al'adunsu, shi ne ya gina musu wannan rami suke faɗawa.
To bari mu koma mu duba wannan doka da shi gwamnan jihar Adamawa din yayi, wadda kuma kai tsaye ta shafi wannan rawani na Wazirin Adamawa. Ta wace siga ne gwamna ya amfani da dabara wajen sauke shi Wazirin Adamawa?
Na farko, abin da Fintiri gwamnan Adamawa ya shine ya kacancina masarautun ƙasar, ya rage wa shi Lamidon Adamawa faɗi da girman ƙasa, ya ba da mukamai mai daraja ta daidai da shi a kowane ƙauye, a kowane hakimi. To sai ya samu wannan dama, tunda ya ba su matsaya iri ɗaya na Lamidon Adamawa mai daraja ta ɗaya da wani sarki mai yiwuwa da hakimi ne ko dagaci, shi ma ya zama to mai daraja ta guda. To kaga kenan sun zo ɗaya. Idan baka fito daga wajen wannan yanki ba ko karamar hukumar baka cance, to kaga kenan ba za ka zo Adamawa inda Lamido yake ka zamanto waziri ba. To wannan shine abin da ya yi domin ya ci mutuncin shi wannan shugaba nasa, mai gidansa, dan uwansa, wanda ya tallafe shi a harka ta siyasa da rayuwa a zaman duniya ta wannan zamani. Wannan shi ne na farko. Na biyu, ribarsa, tunaninsa shine zai yi daraja a siyasa ga waɗanda suke adawa ga shi Wazirin Adamawa, ba wai a jihar Adamawan ba, a duk ma Najeriya, waɗanda suke ganin cewar ya zamanto masu kamar ƙayar baya shi Wazirin Adamawa a siyasance. To gashi an yi amfani da dama ta sarautar gargajiya an ci zarafinsa. Kuma har yanzu ai in ka karanta takardar, bai ambace shi cewa an cire ka ba, sai aka ɓoye aka ce an cire duk wadda bai fito daga wannan masarauta yake riƙe da mukami a majalisar masarautar wannan daula ko masarauta ba. To kaga kenan har da shi wazirin, amma bai iya fitowa ɓoro-ɓoro ya ambaci sunansa da sauran mutane da suke riƙe da mukamai a cikin masarautu ko majalisun sarakuna daban-daban a jihar Adamawan ba. Wannan shine hikimar da ya yi, kuma wannan hikimar ita za ta hallaka shi a siyasance, ita ce za ta yarda masa mutunci a duk inda yake a jihar Adamawa.
To Malami da Rima, idan ka tuna zaka ga a da ita usuliyan sarauta akan samu ne idan mutum ba mutuwa ya ba, zai wahala kaga an naɗa masa magaji, kamar ko da kwa mai unguwa ne. Amma yanzu ta faru ta ƙare, ta kai ta kawo, sarauta ta zama ta koma hannun masu mulki irin na siyasa. Washin anya su a ɓangaren sarauta kwa ba wani abun ne suke yi wanda ya janyo musu wannan matsala ba?
Na farko, zan sake mai da kai baya tarihin shekarar 1976, lokacin da aka yi gyara ga NANA, Native Authority. Lokacin sarakuna suna da gidan kurkuku a hannunsu, suna da 'yan dokansu, suna iya karɓan haraji su gabatar wa hukuma abin da ya sawwaka ko ya samu. To yanzu tsarin mulki na zamanin nan ya cire su daga cikin kowane al'amari. Tsarin mulkin da ake amfani da shi a cikin ƙasar Najeriya yau baya la'akari da addininka, al'adarka, mutuncinka, asalinka. To wannan tsarin sai ya kawo marasa mutunci suna mulkinmu. Shi yasa tsarin mulkin ya ba su damar su yi abin da suke, suka talauta gidajen kurkuku. Menene gidajen kurkuku? Da ai a hannun sarakuna suke, suka dawo hannun hukuma. To hukumar ba ta ci da su a wasu wurare, babu wanda zai zuba idanu, babu wanda zai je farautar abinci. Da sarakuna za su nemo abinci a gidajen kurkukun da ke ƙauye kansu, ga misali kenan. Babu alƙalanci, babu shari'a, babu haraji, ba su da komai, al'ada ce kawai. To kaga an sa musu talaucin dole. Talaucin da aka sa musu kuma sai ya zamanto da yawa ba su iya haƙuri ba, sai suka shiga harka ta 'yan siyasa. Ɗan siyasa abin da yake so basarake za a mai, saboda waccan doka ta shekarar 1976 na local government reform da aka yi ga sarautun gargajiya ƙarƙashin jagoranci Ibrahim Dasuki, masarauci ɗan asalin daular Usman Ɗan Fodiyo da ya yi sultan, ya yi sarkin musulmi, sai ta zo ta shafe shi. Abin da ya gyara ɗin da nufin kan wani sarki a takura masa ko a cutar da shi, yau gashi al'amarin ya shafi kowace masarauta a arewacin Najeriya. Saboda haka idan kai maganan Fintiri, to daidai ne kai maganan Kano, daidai ne kai maganan Sokoto ko Bauchi ko waɗansu daga cikin jihohin arewacin Najeriya da 'yan siyasa masu mulki suka rigaya suka taka Ainihin tsarin sarautun gargajiya, aka mai da su tamkar sarauta. Shi yasa watan wata rana bisa wannan tsarin kowane gwamna in ya zo zai sake kacaccala jihohi, masarautun gargajiya da mukamai bisa bukatarsa. Kuma za a kai ga matsayar da wata rana a ƙasar nan, ina tabbatar maka, kowane sarki ɗan siyasa, gwamna in ya zo zai zo da nasa. In ka zo ga wa'adi, za ka shekara 4 da gwamnan da ya kawo ka, in ya gama ya tafi. Wannan shine abin da 'yan siyasa suka kai masarautun gargajiya, kuma haka zai faru a Adamawan ma.
To akwai wanda ya aiko da wani batu yake cewa ni a fahimta ta ba wai ana nufin cewar Atiku Abubakar ba zai ciri ba ne ba, amma tun da an ƙirƙiri sabbin masarautu kuma an yi wannan doka, ya zama dole a daina kiransa da suna Wazirin Adamawa, saboda a yanzu wannan doka ta nuna cewar ko da zai zama waziri sai dai ya koma Wazirin Lamido ko Wazirin Fombina. Ma'ana akwai wasu sarakunan a yanzu a Adamawa, ba kamar yadda da ake ganin sarki ɗaya ne da za a iya kiransa Wazirin Adamawa. To yanzu ya kake gani, shi yanzu Atiku Abubakar ya ciru a matsayin Wazirin Adamawa kenan?
Abin da na fahimta kenan. Idan da ka duba za ka ga cewar wannan doka ta Fintiri ta kacancana masarautu, ta ƙirƙiro mukamai. Dagaci ya zamanto hakimi, hakimi ya zamanto sarki mai daraja ta ɗaya. To kaga kenan masarautu a ƙasar Adamawa ba guda ba kenan. Lamido daidai yake da wani sarki mai daraja ta ɗaya a cikin wannan jihar. Don haka kuma dokar ta ƙara cewar yanzu kenan iya wannan sarki, iya wannan mai mulki a wannan lardi na gargajiya shi zai daɗa ka. Don haka wannan doka ta shi Fintiri ta shafi Wazirin Adamawa, ta shafi kuma shi kansa Lamidon Adamawan. Ya rage darajar masarautu gaba ɗayansu a can jihar.